Kaga wannan ɗan gwaiwai ma shine kai za mu ɗan samu yadda za mu ɗan san maka kaɗan, amma zo mu je gonan nakun ka ga yadda gonan nakun take.
Magana kake wai ta
Ai gonan kakan naka ba wani abu bane a
Wannan gwaibobi ne, bishiyar gonar gwaiba ce.
Wannan gwaiban ma ba ya an ga dama za a sa maka gwaiban ba ma. Ai ga gonan nakun.
Nan ne ko? Ka gani nan ne wani ke magana, nan ne gurin naku. To amma na ji kana magana akwai wani guri mai ɗan bishiyar zaitun da
Ga shi nan da ɗan gwanan Highland wancan ganyen shayi.
Gonan Highland ɗin can namu ne ko nasu ne?
A wannan sai a bar masa, nasu ne.
To nan kenan mu gani nan.
Eh, wannan ɗan tumakin. Don su ba su da shanu, ɗan tumakin nan ne ga su nan su kaɗai.
Ok, su ne a gonar masu ke kiwo nan kenan?
Eh.
To bari mu ga ka. A sunan suna kiwo guda uku ne iya.
To ai kaga dai wannan ɗan tumakin da suka wuce, sai wannan lambun gonan shayin. Don wani ji yana maganan shanu, to ba su da shanu. Shanu kan ko ɗaya babu. Wannan tumakin ma guda ɗaya ne aka bar, ita ce uwa ta haifi waɗannan, ana kula da su. Ɗaya ta mutu.
Ta zama guda.
Nan fa ka manta daji ne fa. Dajin gwamnati ne kake nuna mu. Waccan gonar Highland dama an gaya mun da ita. Sannan kuma kakana an gaya mun shanayensa suna da yawa. Shanaye ne da su ɗauri ɗauri. Garke garke yake da su. Kai kuma ka zo ka ce mu iya awaki ne ƙwaya biyar, akuya ɗaya aka bari.
To kana nufin za a cuce ka? Abun da muka zo gonan da ka tarar shi ne da akwai shanukan da aka same su. Iya kuma abun da yake gonan bil haƙƙi da gaskiya mun nuna maka. Ba abun da yake ciki. In za ka yi wannan ɗin ma ni so nake in baka yan canjin ka ka tafi da shi. Ba wai za a wannan ɗin ma bai zama naka ba. In muka je muka yi magana, za mu yi magana da Ibrahim, duk abun da ya yi ya kamata a yi shi za a maka. An je dai an nuna maka iya abun da aka gaya maka. Ga gonan tika ka gani nan, kuma ga dai zeti guda biyar, sai kuma 'yan tumakin da suke ciki. Ya kamata a sayar.
To yanzu abin da nake so da kai, to tunda an yi haka, shi kaga daman ba wai gonan nan isa ne ba, kuma wai shanun nan, dabbobin nan ma yanzu aiki zai a haɗa shi. To kawai da sai a sallame shi kawai ma a haɗa mai yan kashi mu ɗora shi a mashin mu koma gida, saboda yanzu ma mun ajiye shi nan me zai yi? Amma kai ne da komai, ni ma kai na tafiya nake in baka da abin nan, ban sanya ake ciki ba.
Amma yanzu ya dai mu ji ta basin sana, yanzu za mu yi magana da shi, za mu ba shi dama ya yi magana hakan abu da aka turo shi a kai. Duk in ya yi amince da hakan shi kenan sai mu masa hakan. Amma dai ka yi shawari inda abokinka ne, kaga taku tafi zama ɗaya da kai da shi.
Kai abin da nake so da kai, ka ji abin da shi ustaz ya ce. To amma yanzu kai ya kake ganin, za ka iya zuwa ne ka zauna nan ne ko mu sallame ka kawai ka koma gida?
Gaba ɗaya aka sai da kayan gadon nan, kuna ganin za su kai miliyan nawa?
Ina maganan miliyan miliyan. Wannan abun da za a sayar ko nawa ne zai, amma tunda Ibrahim ka ba shi shawari ya zo ne mu ci gaba da zama a nan. Ga can wancan ɗakin, kaga wancan ɗakin za a ba shi waje ya zanna. In ta kama mu ma aure za mu baka yi wata 'yar babban mu guda ɗaya, sai mu haɗa ka da shi, sai ka ci gaba da zama nan.
Kaga mun ka gane shawara zan baka ne guda ɗaya. Tunda ka gurin nan jeji ne, ba wani abu ake da shi ba, shanu ne ma suke wucewa, sai yan dabbobin nan naka guda huɗu su ma maka dan baka wani abu mu kora cikin garken mu mu hutar da kai. Amma dai sai abin da ustaz ya ce, saboda kaga ni kaina ba ni ne da kaina ba, ni ma sai abin da ya ce.
To gaba ɗaya gadon kayan gadon nasan in an karkata gaba ɗayansu 13,500 shi za a bashi ya tafi.
Kuɗin mota ta ma da na biya 28,000 na biya na zo garin nan, na zo nan Kamaru. A nan Kamaru 28,000 na biya. Sannan ka zo ka yi min magana kuɗin gona ta 12,000 za a bani. To ba zan yadda ba, ban yadda ba, ban yadda ba.
To tunda ba za ka yadda ba, mu dai siyan ma mun fasa yi. Dama ni ne zan taimaka in siya, to na fasa. Ka zo za mu baka ɗaki ka ci gaba da malam. Ga gonanka, in ka ga akwai abun da za ka yi a ciki shi kenan fa amma ga abokinka nan tunda kun fi ɗatawa da ni, ka je ka nemi shawara. Ni kam
A to yanzu ni kaina da ni da man kaina ban da kuɗi, amma yanzu mu je akwai dumame da aka sauke yanzu sai a sa mai tunda sai mu ci gaba da zama, mu ba kuɗin ne da mu ba da mu kaga sannan muka samu kuɗi sai ka koma ƙauye.
Ka ga yanayin hanyar ma fa inda take. Kaga wannan hanyar kogin nan ma tsallakawa nata ma sai a hankali. Sai
To na ji yana magana, me kake cewa ɗan tsiya?
Ba zan iya zama ba, ku taimaka mun ko kuɗin mota ne ku yi mun. Don ni ba zan iya zama a garin nan ba.
Gaskiya abu da nake so Ibrahim ka gaya mutumin nan, ni fa kuɗin ma yanzu abun da nake tunani ba kuɗin ma ba su kai 13,000 nan ba. Da abun da zan iya samu dai 10,000 nan shi zan iya sa za a samu a yanzun nan. Amma ka gaya masa ya zai iya dai shawarin da zan baku, za mu je in ya abin nan ɗin sai a samu 13,000 a bashi. Amma ban da 13,000 nan ba za a samu abun da ya fi haka ba. Da haka kaga yanzu haka nan an sai wannan ma ɗawaina ne za a shiga ba dai. Abun da gashi nan ma ya riga da yana ƙoƙarin mutuwa, ba magani ba komai. Da haka ni abun da za a bashi, a bashi 13,000 kawai shine abun da za a samu. In ya kawo maka wata kabli da ba da wannan abokinka ne zaka cika mutum da kana da kuɗi sai ka cika mai ya tafi.
Ni yanzu ina na kuɗi. Sani shanun ma da ake tatsa ba madara yanzu. Kuɗi ma nake so ka bani 1,000 ni zan sai wani abu kaman ba. Na kuɗin zan cika mashi.
A wani dai a taimaka mu.
To yanzu dai za mu je gida mu bashi kuɗin. In muka bashi kuɗin kar ya sake dawo wata rana fa ya ce yana da wani abu a nan. Don haka Ibrahim ka ga abokinka nan, ni zan ɗauki kuɗi in baka ka bashi. Kuma ka gaya masa abun da na gaya maka nan. Kada wata rana fa ya sake dawowa ya ce akwai yana da wani abu a nan ƙasar. Da wannan ƙasar ba ƙasar su ba ne, ba ƙasar Nijeriya ba ne. Kar ya sake dawowa ya ce yana da wani abu a nan. Da haka zan baka kuɗin ka bashi. Zo mu je a bashi kuɗin ku, zo mu je gida a bashi.
Duk sare.